Dalilai da yake sawa matasanmu, musamman Hausawa, ba ma nasara al'amuranmu irin harkan YouTube da sauran al'amura da yawa, mu ba ma yin nasara har mu kai ga muna moriyan wannan abu, muna amfananta. Idan kuka duba za ku ga daga Turawa zuwa wasu ƙasashe, za ku ga cewa suna samun kuɗaɗe sosai a YouTube. Amma mu matasanmu, mu Hausawa, za ku ga cewa mafi ƙaranci, mun fi ƙaranci a cikin wanda muke cin moriyan YouTube. So me yasa, me yake jawo hakan? Me dalili? Me yake sa, me yasa, me yasa? Abu ɗaya, rashin haƙuri. Rashin haƙuri da juriya, ba mu da wannan. Dole ba za mu rinƙa samun nasara ba a duk abin da ka ce ba za ka yi haƙuri a kai ba, kuma ba za ka jure a kai ba. So ka sani cewa in dai baka da haƙuri, ba za ka jure ba kuma, so ka sani cewa zai wuya kai nasara. So idan da za mu duba al'amuranmu na yau da gobe, kowane al'amari yana da buƙatan ka yi haƙuri, ka jajirce, ka ci gaba da dagiya, to nan ne za ka ga ka zama wani abu. Za ku ji ana cewa idan ka ga wane ba banza ba, in ba a sha dare ba an sha rana. So ku sani cewa abu baya samuwa cikin sauƙi, amma me, idan har Allah ya taimake ka kai nasara, so fa ka sani cewa fa za a rinƙa kwatance ne da kai. Idan muka duba za ku ga cewa matasanmu da yawa, sau da yawa ina ji mutane suna min tambaya irin ta WhatsApp da sauransu, nawa YouTube suke biyan ka, ya aka yi kai nasara a YouTube, yaya za a yi ni ne nasara, shin yanzu kana samun nawa, shin yanzu a wata nawa kake samu? Dan uwa, ka sani ana samun kuɗi a YouTube, amma ka sani cewa dole ne sai an sha wannan rana ɗin nan, sai an sha wahala, sai ka yi gwagwarmaya, sai ka yi gwagwarmaya sosai. So amma me yasa mu Hausawa mu mafi yawanci ba mu tsayawa mu yi wannan haƙurin, wannan dagiyan ɗin? So da yawa abun da na lura da mu, kawai muna son sha yanzu magani yanzu. Kawai mutum ya fi so a ce ai da zaran ka zo ka yi kaza kawai za ka samu kuɗi. Wani yana buɗe YouTube ne ma kawai yana ji ana cewa ana samun kuɗi, ana samun kuɗi, amma bai san cewa ga irin wahalhalun da ake sha domin a yi nasara ba. So matasanmu da yawa, akwai channel da yawa da na gani na matasanmu a YouTube wanda ya kamata a ce wannan channel ɗin sun zama wani abu, amma suna dakushe a guri ɗaya saboda rashin haƙuri da kuma juriya. Mutum sai ya ɗauko abu gashi ya kusan ya nasara, sai ku ga ya gagara. So ku sani hanyoyin samun kuɗi a YouTube suna nan da yawa. Idan har kana da YouTube, YouTube ɗinka Allah ya ɗaukaka ta, to ka sani cewa iya YouTube Allah yadda ta isha ta riƙe ka, ka ci da iyalanka, ka yi tufafi, ka yi sutura, baka da wani matsala insha Allah. So zan fara yi mana bayanin yadda za a yi mu juriya, yadda za a yi mu yi nasara, da yadda za a yi mu kai gaci a al'amuranmu na yau da gobe, musamman a harkan YouTube da sauran harkoki na online. Ka sani ba ma harkan online ba, duk wani harka da kake yi, idan ba za ka yi haƙuri ba, ba za ka jure ba, idan ba za ka toshe kunnenka ba, idan ba za ka yi gwagwarmaya ba, so ka sani cewa ba za ka yi nasara ba. Idan baka da haƙuri, baka da juriya, baka da dagiya, ba za ka yi nasara a wasu al'amuranka da in ka sa gaba ba. ‘Yan uwa, wannan darasi ne na ɗaya. Abun da yake damuna shine rashin ganin matasanmu da yawa wanda suka yi nasara a YouTube, wannan na damuna, da kuma irin tambayoyin da mutane suke min, nawa YouTube suke biyan ka, yanzu na ga YouTube suna sa maka ads a kan bidiyon ka, ya za a yi nima ne nasara da sauransu. So wannan tambayoyin da mutane suke min ce a'a, so ga abu a zahiri amma mutum yana abun nan. So insha Allah zan fara kawo mana darasi, za ku ji nawa ake samu a YouTube, za ku ga cewa zan nuna muku kuma irin wasu channel channel da na sani wanda ya kamata a ce sun zama wani abu, wanda na fara ma su na fara gani ma da yawan su, yawancin su na fara ganin su kafin na fara YouTube, amma yanzu channel ɗin sun mutu, sun zama ba sa aiki. So a nan muka zo ƙarshen wannan darasi. Insha Allah zan ci gaba da kawo mana darasussuka da kuma wayar mana da kai akan me ya kamata mu yi domin mu zama wani abu a kowane irin al'amura, ba ma iya harkan YouTube kaɗai ba. Na bar ku lafiya daga naku Suleiman Hassan mai channel ɗin YMD Hausa TV. Sai mun haɗu a wani sabon darasi.